Waɗanda aka kashe su ta farkinta da addinin Allah, kar ka taɓa tsammani, ba ma wai tabbas ba, kar ka taɓa samun shakka, kar ka tsammaci ma cewa wai mutuwa suka yi. A'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, suna nan da rai suna cin arziki a wurin Allah. Hadisi ya zo sahihi a cikin littafin Sahihu Muslim da Musnadul Imami Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wani saurayi Jabiru, kullum sai ya tagumi haka. Sai manzon Allah ya kira shi ya tambaye shi, Jabiru, me ke sa ka tagumi? Sai ce, ya manzon Allah, ya za a yi ba zan yi tagumi ba bayan an kashe mahaifina a wurin yaƙin Uhudu? Na waye gari na gaji bashi da ba zan iya biya ba, ga masu bashi sun gallabe ni, in zo in ɗauki gonar da muka gada in je in raba musu. Sannan na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wato mahaifina ya bar 'ya'ya guda tara, 'yan mata ƙanana, ya ce in yi tarbiyyarsu kuma in aurar da su in sun girma. Ni ma kuma gani saurayi, ko auren fari ban yi ba. Ya ce sannan kuma ga jimamin mutuwar mahaifina, yaro ne ƙarami ni, ga rigingimun rayuwa, ga rigingimun bashi, ga tarbiyyar 'ya'ya. Ya ce shi yasa kullum sai ka ganni na yi tagumi, kuma manzo Allah ya hana tagumi. To sai ya ce, to ka kwantar da hankalinka ya kai Jabir. Ya ce dangane da mahaifinka dai, ka daina takaicin mahaifinka ya rasu, domin kuwa mahaifinka Allah bai taɓa magana da wani mutum gaba da gaba ba bayan ya mutu sai mahaifinka. Ya ce sa'ad da mahaifinka ya rasu, sai Allah ya ɗauko shi sai ya ajiye shi gaban shi. Ya ce, ya kai wannan bawa nawa, ga girma ya kama ka, ka tsufa, wajen shekarar shi 70. Ya tafi jihadi, aka yanke shi a cinye, ya dafe wurin har aka kai shi kabari ya ki ɗaga hannun shi akan wurin da aka yanke shi. Ya ce, me kake so in yi maka? Ya ce, ya Allah, tun da nake ban taɓa jin zaƙi irin na mutuwar shahada ba, na ji zaƙin mutuwar da na yi. Abin da nake so, arzikin da nake so, alfarmar da nake roƙo a wurinka ita ce ka koma da ni duniya in sake shiga jihadi a kashe ni don in sake ɗanɗana zaƙin mutuwar nan da na ji ɗazu. Sai Allah ya ce, kash, sai dai na yi alkawari ga dukkanin wanda ya mutu a cikin wannan al'ummar taku ba za a taɓa komawa da shi duniya ba, amma roƙi wata alfarmar. Sai ya ce, to abin da nake so ya Allah, ka bai wa 'yan baya mutanen duniya labarin halin da muke ciki na ni'ima da rahama. Shine Allah ya saukar da wannan aya: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bifadlin min Allah wa fadlin wa anna Allah dhu fadlin bi ni'matin min Allah. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya saukar da waɗannan ayoyi akan baban Jabiru cewa waɗanda aka kashe su wajen yaƙi, kar ka taɓa tunanin sun yi mutuwa, saboda waɗannan mutanen suna, a saurara jama'a, suna cikin farin ciki, suna cikin rahama Allah Maɗaukakin sarki, har suna albishir cewa a gaya wa 'yan baya ga irin falalar da suke ciki. Wannan falala ce ta shahada ko ba falalar shahada ba? To ƙur'ani kenan jama'a, hadisi fa. Karanta littafin Mu'jamut Tabarani al-Kabir da isnadi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mutumin da ya mutuwar shahada, ɗigar farko da jinin shi zai yi ƙasa, Allah zai gafarta mai baki ɗaya. Sannan falala ta uku, Allah zai ɗaura mishi aure a nan take da 'yan matan aljanna. Sannan daraja ta uku ita ce Allah zai ba shi damar ya ceci dangin shi mutum 70. Bawan Allah, ka ƙirga ka gani, kana da dangi 70 ma kuwa? 70 ba wasa ba ce, dangin iya da baba. Za a baka damar ka ceci mutum 70 ranar alkiyama, Allah ya ce kwashe su ka zuba su a aljanna. Falalar wanda ya mutuwar shahada kenan.
Wata mata da take da 'ya'ya guda biyu kamar tagwaye zamanin manzon.